Abu na gaba, dangane da akwai wani fasto wanda duk wanda yake sauraron social media ya san shi, wanda ake gaya masa Ezekiel. Wannan fasto din yana cikin waɗanda suka rubuta takaddu ya bi bayan shugaban INEC ne yanzu, wanda muke ta kira a cire, waɗanda suka rubuta takardu don kaiwa gwamnatin America cewa Najeriya ana genocide, ana kisan ƙare dangi ga Kiristoci. To duka sun yi kulle-kullen da suke yi. A Allah Subhanahu wata'ala yana yayyafa wa wutar ruwa, domin su abin da suka so a iya lissafinsu, da shi wannan Ezekiel ɗin, da shi wannan shugaban INEC ɗin na kai, da ƙungiyar CAN da take ba su goyon baya, abin da suka so zuwa yanzu a ce a America ta fara cillo makaman ƙare dangi Najeriya, musamman a arewa ɓangaren musulmai, don a kashe al'ummanmu. To kuma Allah ya fi su. To abin mamaki, su waɗannan, musamman shi wannan Ezekiel ɗin, ku da kuka zo kuna magana akan a genocide, kuka zo kuna magana akan ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, kuke faɗa akan haka, kuke so a daina haka inda gaske kuke. To kuma kwatsam duk wanda ya saurari, ya ga rubuce-rubucensa, ya saurari maganganunsa daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, sai ga wannan ɗan tahaliki wanda ke neman Najeriya da arewacin Najeriya da musulman Najeriya da sharri, shi wannan Ezekiel ɗin wanda fasto ne, sai gashi ya fito yana cewa ai Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasa musulmi, Kashim Shettima a matsayinsa na mataimaki musulmi, wannan kaɗai genocide ne, wato kenan kisan ƙare dangi ne. Wato a ƙarshe sai asirinsu ya tonu, sai Allah ya tona musu asiri, Allah ya bankaɗa asirinsu. Wato sai ta bayyana ƙarara a fili, yanzu an wayi gari ashe da Kashim Shettima ne suke faɗa, da kujerar mataimakin shugaban ƙasa suke yin rigima. To lallai lallai kuwa ku kun cika asalin waɗanda suke maciya amanar ƙasa, maciya amanar zaman lafiya, wanda musulman arewacin Najeriya da 'yan arewa ba su ne suka ce wa Tinubu dole sai ya zaɓi Kashim Shettima a matsayinsa na musulmi, kuma dole sai ya zaɓi Kashim Shettima a matsayinsa na musulmi sannan za su dangwala masa ƙuri'a ba. A'a, da Tinubu da matarsa fasto Kirista 'yar uwarku, da shawararta da su suka zauna a gida suka yi shawara, suka ga yadda ya kamata su. Ni in rantsuwa ne ba zan ka fara ba, kafin a zaɓi Kashim Shettima, Tinubu ya zaɓe shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, na rantse da Allah ya yi shawara da matarsa fasto wacce take Kirista ce, da yaddarta da saninta aka zaɓi Shettima a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa. Suka zo aka zo aka kaɗa ƙuri'a, Allah Subhanahu wata'ala ya ba su dama, ko in ce ya sa suka ci zaɓe. A yau aka wayi gari shi Tinubu yana shugaban ƙasa musulmi, Kashim Shettima yana mataimakinsa musulmi. Idan hakan ba daidai ba ne, kuna ganin naƙasu ne a addinin ku, naƙasu ne a arewacin Najeriya, me yasa lokacin da Tinubu ya kawo wancan shawarar, matarsa wacce muna da tabbas a yanzu muna kyautata zaton a zargi mafi rinjaye ita ke juya akalar mulkin, me yasa a lokacin ba ta tsaya ta gaya mijinta cewa ba daidai bane kar ya haka? A gabanta tana kallo ya aikata haka. Ok, wato kenan a yanzu kun ci moriyar ganga kenan, za ku yada kauranta, wanda lissafin ku ya nuna muku cewa a wancan lokacin da kan da matar Tinubu suna da tabbas idan ba Kashim Shettima aka zaɓa a matsayin mataimakin Tinubu suka zo aka kara su ba, Tinubu bai isa ya ci zaɓe ba a gurin yan arewa, ba su zaɓe shi ba. Amma yau an wayi gari musulmai sun muku gata, wanda da gatan ne kuke amfani. Duk cin mutuncin da kuke wa addinin musulunci da musulmai, da wannan gatan kuke amfani na matar shugaban kasa fasto ce, tana cikin fadar shugaban kasa, tana sa ana muku favour a abin da muke zargi mafi rinjaye. Kuna iskanci ana daga muku kafa, kuna abin da kuka ga dama ana barin ku, ana ƙyale ku. Saboda haka wannan alfarmar da musulman Najeriya suka yi muku, kamar yadda na sha faɗa, mu ne muka yi muku alfarmar da babbar fasto a cikin ku yau ta an wayi gari ita ce matar shugaban kasa, wadda ita kusan ita take juya akalar abin da ke cikin Villa, kamar yadda muke kyautata ko muke zargi mafi rinjaye akai. A yau an wayi gari yanzu ku ne, ashe duk rigimar da kuke na cewa ne Kiristoci kare dangi, ashe ƙarya kuke. Ashe magana ce ta kurin kuna son duk yadda za a yi a kautar da Kashim Shettima. Ashe lalle buri ya kama da mutum. Ashe shi yasa muka ga duk poster, duk billboard da Tinubu yake yi a matsayin 2027, muke ganin yana yi tare da matarsa wacce take ita ce kafin shugaban kasa a yanzu. Wato kuna son kuma sai a ɗau Kashim Shettima sai a aji, sai a ɗauko wani rikakken arne ɗan uwanku sai a dasa shi a wurin. Kun ga matar Tinubu na control na Villa, na control na shugaban kasa, sai abin da ta ce masa mataimakin shugaban kasa kuma arne ɗan uwanku. Wannan shine yanzu lissafin da kuka yi.
Wannan shine lissafin da waɗannan mutane suke kai a yanzu. Yana da kyau musulman Najeriya da 'yan arewacin Najeriya, musulman arewacin Najeriya, yana da kyau ku farka, ku tashi daga baccin da kuke. Duk da na san a cikin ku akwai waɗanda kwakwalwarsu dusa ce a ciki. Na san yanzu tunanin su zai dinga basu yo wai za su ce Kashim Shatiman wace tsiya ya tsina na muku. Na rantse muku da tsarkin mulkin Allah, idan aka kawo da Kashim Shettima daga wannan gurin, aka kawo arne dan uwansu aka dasa, wallahi sai kun cizo hannunku gaba ɗaya. Domin suna da ajanda. In ba su da ajanda, me yasa suka dage sai sun yi haka? Matar shugaban kasa fa tana da power da duk abin da ta ga dama. Wannan lalataccen shugaban INEC din da aka naɗa fa, matar shugaban kasa ita ta dage. A zargin da muke yi, ita ta dage fa sai an naɗa mutumin nan saboda dan uwanta ne a addinance, saboda suna da a hiding agenda, saboda a lissafin su za su ajiye Kashim Shettima, za su ɗauko rikakken arne za su dasa. Idan suka dasa shi, duk yadda za su yi, ko da musulman arewa ba su zaɓi Tinubu ba, ta ƙarfin tsiya ta dole za su san yadda za su yi Tinubu sai ya ci zaɓe. Shi yasa suka kawo wannan shugaban INEC din suka ajiye, domin suna da me? Suna da ajanda. Sai gashi yau Ezekiel ya fito da asalin ajandar su fili, ya fito yana gaya musu duniya, ya fito yana gaya wa 'yan Najeriya da musulman Najeriya su sani cewa ai kasancewar Tinubu musulmi shugaban kasa, saboda zallar rashin adalci da rashin mutunci irin na wannan fasta, da abin da matar shugaban kasa take kullawa ta kwance, take ɗaga musu kafa, suke yadda suke so. Wannan iskancin da suke yi, wallahi in banda ita, in banda tana bila da ita yanzu a wannan IG, a waye gari a ce IG Kirista ne dan uwansu, Director DSS Kirista ne dan uwansu, shugaban majalisar dattawa Kirista ne dan uwansu, First Lady matar shugaban kasa Kirista ce, fasto ce, yar uwansu, shugaban kaza da kaza, duk wata damara ta Najeriya, shugaban wannan damara din ba musulmi bane ba, banda wannan a chief of army staff, wanda kuma shi wannan silent ne ma yanzu dure sa waƙa ji. Amma ina chief of defense staff? Yana ina? Duka waɗannan mutanen manya-manyan kiristoci ne aka ɗauko su aka ba su mukamai, aka dasa su akai. Bayan Christopher Musa da ya tafi, wanda ƙarƙashin mulkin Christopher Musa bom ya dinga cewa kan 'yan uwanmu da gangan, ana ce mana kuskure ne. Bayan wancan ya zo ya tafi, yanzu shine yanzu ajandar ta yanda duk abin da za a yi daidai da ƙwayar zarra, musulmai ma ba za su san ma me ake gudanarwa a yanayin mulkin Najeriya ba. Daga sanda aka girgije Kashim Shettima, daga lokacin 'yan arewa, musulman arewa za su gane ba su da wayo. Daga ranar za ku gane shayi ruwa ne, na rantse da Allah. Duk da na ga a cikin 'yan siyasa akwai wasu marasa hankali masu kwakwalwar kifi, waɗansu daga arewacin Najeriya, waɗanda ana ziga su wai su sun san siyasa, sun kware, daƙiƙai, waɗanda suke fitowa suna sukan Kashim Shettima a matsayinsa na Kashim. Ni ba kare Kashim nake a matsayinsa na Kashim ba, wallahi ina kare kujerar ne a matsayinta na wacce ita ce kaɗai 'yan arewa a yanzu za suke ɗan iya samun, ake ɗan iya ɗaga musu kafa saboda ita. Na rantse muku da Allah, wallahi duk ran da Kashim Shettima ya bar gurin, aka matsar da shi, aka tura shi, aka ka arne aka dasa, na rantse da Allah daga ranar za ku gane ba ku da wayo. Domin dama Tinubu labari ne duka wannan. Ku kalli irin abubuwan da suke tafiya, ba ka jira a gaya maka cewa irin naɗe-naɗen da Tinubu yake yi naɗe-naɗe ne na san kai, na san zuciya. Ka duba ka gani, duk mutumin da aka cire a matsayinsa na musulmi, za a kawo wanda ba musulmi ba, za a dasa shi. Bayan gwamnatin musulmai suka dasa ta, ba mu ce 100% sai an zo an mai ba, sai an ba musulmai ba wannan shugabanci ga baki ɗaya. Amma su waye suka kawo gwamnatin? A ka'idar demokuraɗiyya, waɗanda suka kawo gwamnati su aka fi fifitawa wajen ba su manya-manyan mukaman da suka dace. Amma sai aka rena mana hankali, sai aka ba mu waɗansu irin mukamai, ma wannan a ministan tsaro babba da ƙarami, waɗanda mukamansu ba su tsina mana komai ba arewa. An ba mu da hagu, an ba mu da hannun dama, ko in ce an ba mu da hannun hagu, an koma an karɓe da hannun dama. Waɗanda suke manya-manyan masu zartar da abin da koda ministocin tsaron sun ce aje a yi, sai ya zama da cewa duka yawanci manyan ba musulmai bane ba. Waɗanda za a je fadar shugaban ƙasa a je, in an je su za a fara gani. Matar shugaban ƙasa tana cikin waɗanda in an shiga bila tana cikin waɗanda ita first lady ce, dole za a ganta. Ita fasto ce, yar uwarku ce, amma duk da haka ba a yi muku gwaninta ba, ba a yi muku daidai ba. To saboda haka da wannan nake kira ga 'yan arewacin Najeriya, musulmanmu, 'yan siyasar mu, manyan mu da ƙanana, da kuma masu dangwale ƙuri'a, ku sani ga abin da yake tunkarowa a yanzu. Yanzu ta ƙarƙashin harshen Ezekiel, pasto daga arewacin Najeriya, sun ƙara meeting, sun turo shi. Yanzu tallan da suka bashi, duk yadda za a yi sai an cire musu Kashim Shettima a matsayinsa na mataimakin Tinubu, saboda wai iya barin Kashim akan mataimakin shugaban ƙasa shi ma kisan ƙare dangi ne, saboda ba yi da mutunci shi wannan Ezekiel ɗin, saboda tsabar ya ƙware a rashin mutunci, ya rasa abin da zai kalla a matsayin kisan kare dangi sai zaman Kashim Shettima mataimakin shugaban ƙasa. To zamar matar Tinubu a matsayinsa na first lady, shi kuma wannan kisan kare menene? Shi kuma wannan ai kisan kare duniya ne.
Wannan kisan kare duniya ne. Kuma fasto a matsayinta na first lady, idan Kashim Shettima a matsayinsa na mataimakin shugaban kasa kisan kare dangi ne, to matar Tinubu a matsayinta na fasto kuma first lady, wannan kisan kare duniya ne ba dangi ba. Saboda haka in kun ce kula, za mu ce muku cas. Kuma shugaban kasa ya kamata ya taka waɗannan mutanen burki. Bai kamata ba mu dangwala maka ƙuri'a ka ƙyale mutane ba su da aiki, sai dai su dinga ci mana mutunci, sai dai su dinga lakace mana hanci, domin ba su matarka ba ita muka zaɓa ba. Wayannan marasa mutuncin ba su muka zaɓa ba, kai muka zaɓa. Kuma lokacin da zaka zo, ka zo gurin mu kame, ka zo gurin mu ka nemi ƙuri'an mu, ka zo gurin mu hannunka ƙasa, ka zo gurin mu kanka ƙasa, ka zo kana neman alfarma akan mu zaɓe ka. Okay, kar ka manta akwai lokacin da daga nan zuwa 'yan shekaru, akwai lokacin da ko shekara 8 zaka yi, akwai lokacin da baka kan wannan kujerar, akwai lokacin da wallahi baka nan. Allah subhanahu wa ta'ala ce: asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaklifakum fil ard fayanzura kaifa ta'maluna. Wallahi akwai wanda duk wanda ke tunanin shi makiyin mu ne, duk wanda ke tunanin zai yana mana abin da ya ga dama, akwai lokacin da Allah zai halakar da shi, ya gaba da shi, ya tafi da shi, babu shi babu alamarsa. Mu da kake ganin cewa mu ne yan iska, da kuke ganin cewa mu ne musulmai farasa ne mu arewacin Najeriya, Allah ya da mana da mulkin hannunmu. Mu ma a lokacin Allah ya gaya zami. Ba kwa tunanin akwai wannan rana, ko kuna tunanin cewa tunda mulkin ya zo ya zo kenan? Ba ku da hankali. Da ku kuke da damar, ba ku da ita fa. A hannun waɗansu take fa kuka karɓa. A haka ne kuka samu dama kuke mana wannan. Wallahi muna jan hankalin gwamnati, muna jan hankalin gwamnati. Wannan mutumin fa yana da kyau fa, abubuwan da mutumin ne yake ya kamata gwamnati ta masa magana, domin barazana ne ga tsaron ƙasa. A halin da ake ciki a ƙasar nan, wannan mutumin ya fito yana cewa wai Kashim Shettima a matsayinsa ne mataimakin shugaban ƙasa, wai wannan genocide, wai wannan shi kadai kisan kare dangi ne. To ni na ce in dai Kashim Shettima a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa wannan kisan kare dangi ne, in ji wannan faston, to matar Tinubu a matsayinta na first lady ita kuma kisan kare duniya ne zamanta a nan. Muna gaya maka wannan, muna isar maka da wannan maganar, muna isar muku da babban murya. Kuma duk kaidinku, duk abin da kuke kulla, wallahi muna kallon ku. Kar ku yi tsammanin cewa mun zama gidadawa, mun zama wawaye, ba mu san abin da kuke ba. Kar muke kallon ku, kuma muna jira, muna jira mu gani, mu ga ƙarshen haukan ku na ku cire Kashim Shettima ɗin ku kawo arne ku dasa. Wallahi muna jiran ku. Ai zaɓe za a yi ko ƙuri'a ce. Kuma mun faɗa, idan kuka zo kuka yi abin da kuka ga dama na rashin mutuncin da kuke son yi, kuka yi kuka gama, za a zo a dangwale ƙuri'a. In kun faɗi wanwar, in kun isa, wannan shugaban INEC ɗin da kuka bashi ya rubuta kunci. Wannan shine kurin saƙon da muke isar muku da shi.